Barkanku da zuwa tashar AMD. A nan kuma Afakallahu ya fito ya bayyana asalin abin da yake tsakaninsa da Ado Gwanja da kuma Safara'u da Mustapha Fotu, da kuma abin da yasa ake neman nasu, da kuma irin dalilai da hujjoji da aka samu akan nasu, da kuma irin kare kansu da suke ƙoƙarin yi a yanzu haka. To don jin menene yake faruwa yanzu haka a dangane da wannan lamari, sai ku biyo mu da subscribers gami da ƙararrawar sanarwa, wannan yakan ƙara mana ƙarfin gwiwa ƙwarai da gaske wajen ganin cewa mun ci gaba da kawo muku labaran waɗanda za su ci gaba da nishaɗantar da ku. Afakallahu ya bayyana asali da kuma dalilin da yasa ake neman jarumin na masana'antar Kano kuma shahararren mawaƙi wanda yake tashi a yanzu haka zakaransa yake carawa, ma'ana dai karansa yake kan tsaiko, wato jarumi Ado Gwanja. Afakallahu ya bayyana cewa babu shakka jarumi Ado Gwanja ya fara da waƙar ne, inda aka fara mutane suka fara samun ido a dangane da wannan, ganin cewa lalle babu shakka za ta fita daga cikin tarbiyya. So amma duk da haka wannan bai bada damar cewa an kawo wani korafi akan nasa ba, shi yasa su ma kuma basu ankara da hakan ba. Duk da cewa sun ankara din, to amma kuma suna ganin cewa kamar waƙoƙin na Ado Gwanja a wani lokaci waƙar ba wani fitsara ba a ciki, duk da dai ba kare shi yake ba. To sai dai kuma ya yi bayanin cewa babu shakka sai ga ana cikin wannan, sai kuma ga wata waƙar ta sake fallasa, wato Chess. So daga nan ne fa mutane suka gano aibun wancan waƙar ta farko, shi ma kuma Afakallahun ya gano menene dalilin da yasa ake so a dakatar da wancan waƙar tun a farko, wato tawar. Abin da yasa kuwa mutane da dama suna kawo koke a cikin cewa kowa da mace da namiji kowa ya ta'allaka da hawa waƙar yana irin rawa wacce ga dama, rawar batsa, rawa irin dai wacce ta wuce misali da mun shirin da hankali. To wannan dalilin ne yasa tun farko ma aka so a dakatar da warɗin, to amma farkon fitowarta da ba a san wannan tasirin za ta zo da shi ba, ba an kara ba, ba kuma a lura ba. So sai kuma fitowa can sai ya ƙara warwarar da warwar sai sama, ita ma kuma ta sama. Yayin da mata suke sama suna ƙasa akan waɗannan waƙoƙi, suke irin rawar da suka ga dama. To menene dalilin da yasa ba a daƙile wannan waƙa ba, ita ta cas ɗin? Dalilin da yasa ko ba a daƙile wannan waƙa ba, lokacin da aka yi wa Ado Gwanja magana akan cewa ya daƙile wannan waƙa, wasu dalilai ne suka auku. Yayin da wannan lauyan ya kawo ƙararsa a dangane da waƙar da kan cewa a dakatar da shi daga sakin waƙar ta cas, to amma shi kuma Afakallahu ya bayyana cewa shi kansa Ado Gwanja ɗin ya bayyana cewa baya nan ƙasa, yana ƙasar Ghana, kuma ba zai sake ta a nan ba. To yayin da hurumin su iya na Kano ne, Ado Gwanja bai saki waƙar a garin Kano ba, sai ma da ya je Ghana, kuma mun samu tabbacin cewa Ado Gwanja yana Ghana. So a don haka a can ne ya je saki wannan waƙa ta yi mai taken Cas. To kaga babu mu da hurumin da zamu je mu kama shi a ƙasar Ghana. Duk da mu cewa ƙasar mu ita ce Kano, ƙasar mu ita ce Najeriya, kuma inda muke tunƙaho da shi shine Kano. To dole ne a nan ne kaɗai za mu yi mulkin mu, ba mu isa mun kai koken mu wani waje ba, an yare mana kukan mu, duba da cewa harka ce ta masana'antar industry. Kana da hurumi kai abin da kaga dama a wani garin ba nan ba. So shine dalilin da yasa ba a kama Ado Gwanja har yanzu akan wannan laifi ba na cikin waƙar Cas da aka gargaɗe shi akan cewa kare saki. So bai sake ta a Kano ba, kaga ba mu da hurumin kenan. Sai dai kuma da ya sake ta yanzu ta shigo garin Kano, wannan shine hurumin mu yanzu haka. So wannan matsayi aka taka a yanzu hakan, wannan kuma ya rage ruwan mu ne za mu fito mu bayani a nan gaba. Yayin da Afakallahu yake bayyanawa a shirin da aka yi da shi ta mujallar fim. So sai kuma ya ci gaba da bayanin Mr. Popotu da kuma ita kanta Safara'u. Yayin da ya ce Mr. Popotu da Safara'u lokacin da aka aika musu sammaci akan cewa yana neman su, lalle babu shakka sun amsa wannan gayyata, sai dai kuma ba su samu damar zuwa ba. Yayin da suka fito suka gaya mai gaskiya da kuma menene yake faruwa a dangane da wannan lamari, yayin da suka yi mai bayanin cewa su yanzu haka ba sa garin Kano. Kuma tabbaci ya bada cewa lokacin da ake ta neman nasu ba sa garin Kano. Sai dai kuma mutane suna cewa wasu daga ciki suna wa in ba wa in ba, wato suna garin Kano kuma ba sa garin Kano, wasu suna cewa ɓoyewa suka yi a cikin garin Kano. To nan dalilin ne ya bada tabbacin cewa lalle babu shakka su kansu Mr. Popotu da Safara'u to sun samu waje sun ɓoye. Kaga ko tunda sun ɓoye, mu san yadda za a yi mu nemo su ba, tunda dama mu gayyatar mutum ce hurumin mu, sai dai in bai zo ba mu ko mu ɗau mataki na gaba. Tunda cewa ni ba wata hukuma bace babba, sai dai hukuma ce babba. Idan an biyo ta ɓangaren da cewa lalle babu shakka za a nemo mutum ne, to mun fa ba mu iya wannan ba, sai dai mu sa a nemo dama. So kuma muna dab da sa a nemo din yanzu haka dai Mr. Popotu da kuma Safara'u ba a san wanne irin hali suke ciki ba a dangane da hiyo kan shi Afakallahun, yayin kuma da bai karasa bayanin akan cewa shin za a ci gaba da neman nasu ne ko kuma za a sa musu doka akan cewa ba su zo ba, sun yi ƙaryar cewa ba sa gari, ko kuma ma ba sa garin da suka dawo menene yasa ba su zo ba. To har yanzu dai Afakallahu bai bayyana mana wannan manufar ba a dangane da haka.
So amma dai in kuka ci gaba da biyo mu a cikin wannan tasha ta mai inganci, za ku ji ko menene yake faruwa a dangane da Ado Gwanjan da kuma shi kan shi Mr. Popoto ɗin da kuma ita kanta Safara'un, wace matsaya aka cimma, wace matsaya aka taka, wace kuma manufa ce a cikin zuciyar Afakallahu na ganin cewa wanke su zai yi ko kuma zai hukunta su ne kamar yadda ya niyya a baya. So ko kuma za su kawo dalilai ne akan cewa za su kare kansu saboda suna da dalilan, ko kuma ba masu da dalilan. To ku ci gaba da biyo mu a cikin wannan tasha ta mai inganci. MD TV Hausa ta ɗaura ɗamara wajen sanar da ku ko me yake faruwa. Ku ci gaba da yi mana comment da liking, wannan yakan ƙara mana ƙarfin gwiwa ƙwarai da gaske wajen ganin cewa mun ci gaba da kawo muku labaran waɗanda za su ci gaba da nishaɗantar da ku.